Albayan TV, kai mana subscribing sannan ka taɓa ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ‘yan uwana musulmi, ina yi maku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da insha Allah karatu a cikin littafin Alƙasa'idul Ashariya na Wazir Abi Zaid Abdurrahman ibn Sa'id Yakhluftan, wanda yake Ibn Ahmad Alfazazi Al'andalusi. Mun ƙare harafin jim, yanzu za mu shiga harafin ha. Malam yake ce mana: habibuka malun bal aduwuka buqahu, harin an tafi ahadan ilahika haqqahu, hijaka rahinun fi hawaka fafuqqahu, himaka mubahun lil hawa fatawaqahu, fama huwa illa an-nafkhu fi tayyihi al-lafkhu. Malam yana ƙara yi muna bayani game da abin da ɗan adam ya hiso a cikin rayuwa ta yi, amma kuma wannan abu maƙinai ne. Abin da ya cancanta da shi ya zama daidai ya cika haƙƙi na alƙawalin Ubangiji ne. Shi ne malam yake cewa: habibuka malun bal aduwuka buqahu. Habibuka malun, abinda an masoyinka, abinda ka hiso shine dukiya, domin da dukiyar nan za ka biya buƙatunka na bayyane, kuma da dukiyar nan kake ganin kana iya biyan buƙatunka na ɓoye. Don haka kake ganin dukiyarka ita ce babban masoyiyarka. Malam yana cewa bal, bari wannan magana, aduwuka, wannan dukiya abokiyar gabarka ce, maƙiyarka ce, bukka, ka tohar da ita, ka tohar da wannan dukiya, son dukiyar da kake da shi. Harin kuma wajibi ne an tafi ahadan ilahaka haqqahu, ka biya haƙƙin alƙawari na Ubangijinka. Alƙawarin da ka yi da Allah za ka yi mai ɗa'a, to wajibi ne ka biya wannan haƙƙi da abin da Allah ya wajabta maka. Amma ba a samu haka a wurinka ba, hijaka, hankalin nan naka, rahinon, abin ɗaurewa ne, fi hawaka, a cikin son ranka. Fafuƙahu, to ka kwance shi, tunda dai an ɗaure son ranka ga zuciyarka, to ka kwance wannan son ran naka, ka koma ga son shari'a. Himaka, abinda a tsarinka, wato tasmahararka ko shinginka, to abinda yake mubahun lil hawa, ya zama mai sauƙi, halattacce Ga son ranka. Fatawaqqahu, wallahi ka kiyaye shi, kar ka yadda, ka kiyaye. Allah ya sauƙaƙe. Fama huwa, wannan abu bai zan komai ba, illa nafu, sai wani wari ne, fi ɗai lafu, wanda yake ƙarƙashi ne, a naɗe-naɗe ne akwai bila ta wuta. Gashi wari ne, amma kuma yana da bila ta wuta. Don haka mai hankali ba zai yadda ya bi son rai ne ba. Mai hankali ba zai yadda ya mai da dukiya ita ce masoyiyar shi ba. Mai hankali ba zai yadda tsari ne ya bar shi ga shedan ba. Sai malam yake cewa: hasibtal gina aqsamunaka rafahatan, hamituka turdi thumma yurithu ahatan, haritta bihi lamma radita balahatan, haninta ila al-ahd al-qadim safahatan, fadam'uka la tuhmir wa kaffuka la tashu. Subhanallah. Habistal gina, ka yi tsammanin wadata da yawan dukiya, ka sanya shi, ka yi zato ne a ƙasamu naka shi ne mahi matuƙewa, mahi ɗaukaka daga abin da kake gurin ya zama rafahatan, mai yawa, mai yawa. Ko da yaushe wadata kake son ta zama mai yawa. Babu sadda za ka yadda da cewa kuna iya tsaye da shi. Hamituka, cikinka, in ka ce kullum sai ka cika shi, in ka ce kullum sai ka cika cikinka, turdi, yana yardar da, thumma yurisu, sannan yana gadar da kai ahatan, wato abin da ake ce ma abin nan, abin da ake ce ma aibi. Wannan wadata da wannan ciki naka da wannan ƙin yadda ya ji yunwa, to duk abin da yake gadar da kai shine gadar da kai aibi. Haritta bihi, wato ɗabi'unka sun yi muni domin wannan cika cikin naka. Ɗabi'unka sun yi muni. Lamma radita, yayin da ka yadda da wannan abu, ya zama ma balahatan, ya kasance wauta a wurinka. Allah shi kare mu. Saboda haka kar ka yadda ɗabi'arka ta ɓaci saboda ka samu abin da za ka ci, ka cika cikinka kawai. Malam yana cewa haninta, wato kayanka ka tsaga, ila ahadil qadimi, zuwa wannan alƙawali da ka yi wanda yake mani, wato wanda yake da ɗaɗɗan alƙawarinka da Allah, safahatan, saboda wawanci, ka zama wawa. Fadan uka, hawayenka, la tuhmir, ba ka zubar da su, ba ka zubar da hawayenka lokacin da ka saba ma Allah. Wadan wa kaffuka, hannunka ko matahinka, la tashu, ba ta ba da kyauta, ba ta ba da komai. Hajasta bi duniya baina ruhin wa fannihi, hamiza fu'adin yastarihu bi annihi, hirasatu maulana tunalu bi mannihi, hijaka nasihun la yuzannu bi dhannihi, wa nafsuka ta'aba an yalumma biha nushu. Malam yana ce mana hajasta, ka rarraba, ka abin nan, ka keɓantu, ka tsaru, ka kiyaye bi duniya, saboda son duniya, ka killace kanka, ba wani abun alkhairin da wani daga cikin jama'an musulmi yake samu daga wajenka, saboda ɗaya samun duniyar da kake da shi. Baina ruhin, tsakanin rayuwarka, wa fannihi, da kuma fannin nan na rayuwarka. Allah ya sauƙaƙe jama'a. Don haka ka yi ƙoƙari ka zama wanda an na Allah ko da yaushe.
Hirasatu maulana, tsari na Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, la tunalu, ba a samu nai illa bi mannihi, sai da baiwa tai. Wato bayan da za a yi ka samu wato rangwamen Ubangiji sai in Allah ya maka baiwa. Allah shi muna baiwa. Hijaka, hankalinka, nasihun, mai maka nasiha ne wanda yake tsayawa ya nuna ma ƙarshen al'amurra, amma la yuzannu, ba a zato ne, bi dhannihi, da ruwa. Duk wanda an ka tashi gaba ne, an ka haihu, an ka yaye gaba ne, ya yi hankali. Wannan suka ta'aba, amma rayuwarka ta ƙi an yi limma ya cika bi hannunsu, wannan nasiha ta cika ta sauka a gare shi, ya ƙiya. Allah ya sauƙi. Hawaita da nayan nafsi ha anta sur'atan himaka lisun mali shayatin tur'atan halalaka fil amali nafsika nuj'atun halimta wa fi adghash laylika khud'atun sayaslabuha anka tayaqudh wan nushu. Hawaita da nayan nafsi, ka tattara abubuwan da yake na walakancin rayuwa, wato abubuwan da masu muni ne ga rayuwa. Kana da girman kai, kana da jin kai. Ha anta sur'atan, ga ya ka zama kayayye ga shedan, shedan ya kayar da kai, ya murƙushe ka. Himaka, shinginka, tur'atun, wato ya zama abin kwankomawa, wato wanda ake shan ruwa ne a sha a ƙoshi, lisun mari shayatin, ga abokan hira na shaiɗan. Duk inda an ka zauna tare da kai ba ajin komi face sai abin da yake na haramun wanda bai dace. Sai su luba an ka taya kudu a taya kudu harkawa wasu buhu da subahin, sai su luba anka zai ware wannan da gari ka. Allah ya sauƙaƙe. Za mu tsaya na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.